Mutum 23 suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum 13 kuma suna tare da Malam Lawan Triumph. To kin ga haka aka yi zaman, an kasa samun matsaya cewa shin Lawan Triumph ya yi su'ul adabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko bai yi ba, ya munana ladabi ko bai munana ba. To sauran wanda suke tare da shi suka ce bai munana zato ba, kuma sauran musulmi gaba ɗaya suka ce ya munana zato, shine aka yi ƙura. Malaman ma da suka je cewa aka ana koya musu karatu, su malaman shura, tunda shi kaga yanzu shine siyuɗin wannan zamanin, sai suka mai da ma dariya ma abin waccan tattaunawar ta yi, ya zama ma kamar shine malamin malaman, haka suka dinga izgilanci da abin. To kaga duk wannan ai wasa ne da addini, kuma wasa ne da mas'alar ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunana Muhammad Albakari Mika'il. Abu ya zo ƙarshe inda an yi zaman ƙarshe ba a samu ittifaƙin matsaya ba tunda suka yi ƙuri'a. Mutum 23 suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum 13 kuma suna tare da Malam Lawan Triumph. To kin ga haka aka yi zaman, an kasa samun matsaya cewa shin Lawan Triumph ya yi su'ul adabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko bai yi ba, ya munana ladabi ko bai munana ba. To sauran wanda suke tare da shi suka ce bai munana zato ba, kuma sauran musulmi gaba ɗaya suka ce ya munana zato, shine aka yi ƙura. Kaga abin da muke jira majalisar shura ta yi shine ta rubuta rahoto a kai wa mai girma gwamna ya yi su'ul adabi, tunda shine majority. Shi ko mai girma gwamna ya nemi ma'aikatar shari'a ya nuna mata inda charges ta yi, abin da suka yi shi kenan, inda dai laifi ya tabbata, kuma wannan majalisa ta shura ƙwararru ce a addinin musulunci ta faɗi wannan ya yi laifi, sai a tura wa 'yan sanda, su kuma sai su yi bincike, sai su rubuta FR, sai a gurfanar da shi a kotu, sai ya je can a nan zai yake da cikakkiyar damar kare kansa. Idan kotu ta wanke shi kamar da suke da'awa, shikenan, ko a hanya ka haɗu da shi kace ya yi suwal adabi, sai ya kai ƙararka. To amma idan kuma aka je kotu ta dilmiya shi, to kaga dai shikenan ba wani kuma mai abin magana. Da ya karɓi nasiha ne, ya karɓi gyara, ya yadda akwai suɓul da baka, ya yadda akwai tuntuɓan harshe, ya yadda ba da niyya yayi ba, ya yadda yana neman afuwar ubangijinsa, domin shi taɓa ma'aiki ba kowa ka taɓa ba, ba kuma kowa zai yafe ba, tsare duk ba a zo nan ba. Amma tunda ya dage ya tsaya cewa shi wannan karatun daidai ne, to aikin ga kuma aka tashi ba a samu karatun da yake akasi ba, to aikin ga sai a kotun ita ce kat. Yanzu Malam Abdul Jabbar da aka yi muƙabalar da shi aka buga a ƙarshe shekara guda aka ba shi fiya yarin a kotu ya kare kansa ko kai ya kare. To saboda haka ya je kuma aka masa hukunci, kuma da aka masa hukuncin shi ma bai yadda ba, ya tafi kuma appeal. Yanzu cika ka'idojin appeal din ya rage masa, to shi ma haka ma Allah. Saboda haka wannan shine mu abin da muke jira, duk da cewa dama mun riga mun hango cewa ba za a iya samun ittifaƙin ba, tunda ƙungiyanci da ɓangaranci ya shiga. A dinga magana kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma a samu harshe biyu, wato kamar ma ba a gane ma abin da ake yi ba, sai aka gangarar da maganar ma ta koma ɗariƙa izala. To ɗariƙa izala shekara nawa muna yin wannan kes, waye ba ƙwararre a cikinsa ba? Amma taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai babban magana ce. So da haka bai kamata mutum ya yi wasa a nan ya mai da shi na ɗan ƙungiyarsu ba ne, ko ya mai da shi na wani ɗan ɓangaren su ba ne da shauransu. Haka abin da muke jiran gwamnati kenan ta yi, mu ga kuma abin da Allah zai hukunta a ƙarshe, tunda ba mu san gaibu ba. Mu dai zaman da muka ga an yi a fili ai biyu ne. Na farko wanda su ga dan kai da musulmi suka je gun sakataren gwamnati suka ce bai yi laifi ba, amma wannan shine na farko a gunmu. Sannan kuma sai na social media da muke ta gani, ake tara gargaza, ake tarafka, ana ta bashi kariya da manyansu da matsakaitansu da ƙananansu, sun mar doro, sun mar rumfa, ba za ma a bincike shi ba, ba za ma a yi kaza ba. Malaman ma da suka je cewa aka ana koya musu karatu, su malaman shura, tunda shi kaga yanzu shine siyuɗin wannan zamanin, sai suka mai da ma dariya ma abin waccan tattaunawar ta yi, ya zama ma kamar shine malamin malaman, haka suka dinga izgilanci da abin. To kaga duk wannan ai wasa ne da addini, kuma wasa ne da mas'alar ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai ana cewa su'ul adabi ne ga ma'aiki, cak za ka tsaya ka haɗa kanka, ka haɗa numfashinka. To menene a ciki? Ɗan adam baya tuntuɓe, Ɗan adam baya kuskure, ɗan adam ma'asumi ne? Sai a yi gangan ku, sai kun tattauna da mutane a gefe sai su ce maka su ma sun san yayi kuskure, in kuma sun fito social media sai su kare ɗan ƙungiyar su.
Kenan wancan zama da aka yi, aka yi ƙuri'a wadda ta kai ga za a kai rahoto ga gwamna, kun gamsu da zaman?
Ƙwarai kuwa, mun gamsu da shi, tunda mu dama mun ɗauka cewa Lawan ya yi kuskure, ya yi su'ul adabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da majority malamai suka tabbatar. Ai kin ga mun gamsu kenan. Ba mu gamsu da ɓangaren mutum uku, wannan ba annabi suke wakilta ba, kawai ƙungiyar suke wakilta. Ƙungiya ta fi ma'aiki a gunsu, ko ɗan ƙungiya ya fi ma'aiki a gunsu.
To amma ɗan shirin da aka ji kun yi, sai ake zargin kamar kun kau da kanku ne, kamar abin ya wuce, saboda kuna ganin kuma kamar an kai ƙarar malamin ku Alkarmawi.
A'a, ai mu nan mun sha faɗa. Malam Karmawi Batijjani kuma ya cancanta idan wasu suna da ƙorafi da shi bai kyautata wa ma'aiki ba, su gurfanar da shi. Shi a matsayinsa ya kare kansa. Ai mu ba ma son zuciya irin nasu, dan namu yayi sai kuma mu doro mai baran kan baran kan sai mun kare ƙarya. A'a, tunda akwai masu hukunta da masu shari'a, shi ma ya je ya kare kansa. Wannan shine adalci.
Yanzu kuna kan ku kun tsaya tsayin daka har sai kun ga yadda al'amari zai ƙare tsakanin gwamnati da shi Malam Triumph kenan?
Shine adalci. Ai shine na gaya miki, ai tunda an yi shiru kuma gwamnati tana da aikace-aikacenta, tana da shirye-shiryenta da abubuwa, ai baka gaggawa, duk da abin da ya kamata a yi gaggawa ne a sallame shi. Saboda haka muna nan muna jira, muna kuma daku.
To idan shirin yayi yawa daga ɓangaren gwamnati, wani yunƙuri za ku sake yi?
A'a, gashi ta mun tafi kotu a mataki na biyu.
Bayan wancan batu da yake gaban gwamnati, kun tsallaka zuwa kotu?
Mun tafi kotu ta ba wa gwamnati umarni ta gabatar da Lawan, a yi a gama.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.